Wa'azi, faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi dangane da addininmu na musulunci. Amma bisa al'ada ta musulmi, duk lokacin da ya shirya wani abu na alkhairi, to zai nemi tabarruki da karatun Alkur'ani mai girma. Saboda bisa haka zan gayyaci Alaramma Gwani Malam Yahaya domin ya zo ya rangada mana karatun Alkur'ani mai girma. Sai dai zan taka masa birki nan fa ba gun musaffa ba ne, ɗan taɓawa za a yi, ai an gane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
To alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ta gabata, wannan taro ne na haɗin gwiwar zauren malamai na jihar Kano, wanda ake zagaya wannan wa'azi masallaci-masallaci domin ƙara jaddada fahimtar juna da haɗin kai ga 'yan uwa musulmi. Mun yi saɓani a inda muka yi saɓani, mun yi ittifaƙi a inda muka yi ittifaƙi. Kuma wannan mas'ala ta ittifaƙiyya wanda musiba da fitina da zindiƙanci da ƙin Allah da ƙin annabinsa da gudumar ruguje addinin musulunci wanda Audu Filin Mushe ya ɗauko kwangilarta a jihar Kano, gari na masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, gari na ilimi, gari na addini, gari wanda yake jagorancin Afirka ma ba ma Najeriya ba akan addinin musulunci, a samu wannan wake ɗaya ba ta gari, to wajibi ne musulmi mu dunkule mu haɗa kai domin mu yaƙe shi, domin ya taɓo inda ba a taɓawa, ya taɓo gunda yake ittifaki. Kowace larura, kowace uzuri, wato za a yi shi domin a samu haɗin gwiwa a yaƙi wannan. Saboda haka mako da ya wuce an yi irin wannan taro a masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Ƙaya, maƙocinmu nan. Wannan satin kuma sai aka kawo shi masallacin Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas rahimahullah, domin mu ci gaba mu nuna wato uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, duk wanda ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai mun zungure mar hancin mallakace shi, in mun samu dama ma sai mun kawar da wuyansa. To alhamdulillah, ina amfani da wannan dama da mun ne wa 'yan uwanmu abokan tafiya mara balale. To saboda haka mu ma yanzu mun yi maja, ɗan Ƙadiriya ya zo ƙarƙashin shugabancin Khalifa Sheikh Kariballah Sheikh Nasir Kabara, ɗan Tijjaniya ya zo ƙarƙashin shugabancin Shehi Shehi Mai Hula Sayyidi Bashir Shehi Malam Nasir Adam, suka dunkule mu tafi a wannan tafiya. Ɗan Izala ya zo ƙarƙashin Sheikh Abdallah Pakistan, Sala Pakistan, ya ce a zo. Sannan muka zo ƙarƙashin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Dacci da kafa kukan aski, Abu Abdallah, shi ma ya ce mu zo, zai muka haɗu. Dr. Bashir Aliyu Alfurqan shi ma ya ce gashi a shiga maja. To don Allah da aka yi majan nan, ta kada Audu Filin Mushe ko bata kada shi ba? Ashe kaga maja tana da amfani. Saboda haka idan kun ce maja laifi ce, to ku ne masu laifi. Saboda haka wannan shine ittihadi, wannan shine ta'aliful qulub, ai an gane. Kuma wannan ta'aliful qulub din wato abu ne mai daraja, abu ne mai girma a addinin musulunci, domin yayi kama da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san darajar Qurayshawa, kowa ya san yadda ba Qurayshi yake jin kansa, Kowa ya san yadda Baƙureshe yake ganin ma kamar shi kaɗai ne al'umma, amma saboda ta'aliful qulub, Bahabashe ya zo, Baƙureshe ya karɓe shi, ce zauna nan. Farisi ya zo, Baƙureshe ya ce zauna nan. Ɗan Rumawa ya zo, Suhaibin Rumi. Amma duk wannan jin kan da Baƙureshe yake yi, duk sai ya sami ya sauƙaƙa wa kansa, saboda fa an haɗu a wannan ino da ta haɗa mu yanzu, wato shine a fadar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ga mana cewa shi wannan, wato da za ka ɗauki duk kuɗin duniyan nan ka ciyar don ka samar da wannan ta'aliful qulub ɗin, ba za ka yi ba. Walakin Allah allafa bainahum. Ai an san balahirar da ke tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala, ko ba a sani ba? Eh, to nawa za ka ba ɗan izala ya zo masallacin Shehu Ibrahim? Nawa za ka ba wa ɗan ɗariƙa je masallacin Gadon Ƙaya? Walakin Allah allafa bainahum. Ai an gane. To saboda haka wannan shine ta'aliful qulub. Duk abin da ya zo aka ce ma'aiki ne, sai ka ji duk wata fahimta ka da ra'ayinka yayi ƙar. To wannan shimfiɗa ce ta abin da ya haɗa mu daga inda muka fito. Allah ka ƙara wa Audun Filin Mushe nauyi da zama a gidan kurkuku. Ai an gane, da shi da ire-irensa. To muna cike da malamai waɗanda za su ce uffan a wannan waje. Kuma da izinin ka shugaban taro, za mu kira malamai don mu shiga. Dan ni ba mai jawabi ba ne kuma ba malami ba ne, amma yanzu zan fara kiran malamai domin su zo su ce wani abu, su ƙara tunasar da mu. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunasar domin tunasarwa tana amfanar mu'mini. Ba yanda za a wayi gari musulmi ya wadata da wa'azi. Wato dangantakar wa'azi da musulmi kamar dangantakar ruwan sama ne da shuka. Idan shuka imaninsa da addininsa yana da rauni. Saboda ka zan gayyaci malami na farko wanda yake daga ɗariƙar Tijjaniya, shine Sheikh Malam Abubakar Sani Maɗatai. Yawwa, to akar maka Allah, ba falacca za ka sake kai ta zubawa. Yawa, ɗan cap cap ake, saboda gun akwai zafi. Ai an gane, minti 5, 3, 4 sai a sanya albarka a gaisa da yan uwa. To minti 10 ta ishe ka? A'a, gaya mu, minti 10 ta ishe ka shikenan. Don mu ka san yaya minti 10 muke.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, a da dai na to da wato littafi wanda watakila shafinsa ya kai shafi 500. To amma minti 10, ba na jin minti 10 nan za ta ishe ni. A littafi ɗaya ne, shafin ne kawai 500. To amma ba na jin minti 10 za ta wadatar. To amma bisa abin da shi MC ya faɗa, Sheikh Muhammad Al-Bakari, a ba shakka za a taƙaice abubuwa, sai dai akwai wani jawabi da ya kamata na ɗan faɗe shi ko da na minti 1 ne. Alhamdulillahi, ya yi shimfiɗa wadda take mai gamsarwa ƙwarai da gaske, kuma mune wa Allah godiya da wannan haɗuwa ta al'ummar musulmai na kowane ɓangare. A na ji shi Sheikh Muhammad Al-Bakari ya faɗi ɓangare ɗaya, ko in ce ɓangare biyu, ma'ana ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya da ɓangaren Izala. To amma akwai wasu ɓangarorin da ban ji ya ambace su ba, ban sani ba ko akwai dalili game su JTI, wanda akwai jagororinta, wanda mataimakin shugabanta ma muna nan tare da shi a wannan guri. Sannan kuma akwai ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriyya, wanda su ma dai duka muna cikin haɗaka, amma da yake ya ce ƙungiyoyin addini baki ɗaya, to ina ga wannan ya isa da shi ya shimuli, shi sa kawai sai ya yi ware wasu daga ciki, ma'ana ya yi taksisin ba da ta'amim kenan. To a gurguje, kamar yadda aka sani, hikimar wannan zama, yan uwa, a duk da cewa an ambace shi da goron sallah, sannan kuma an ambace shi da an yi walƙiya. Ma'anar walƙiyan nan, yan uwa, ya kamata a santa. Kowa ya sani a wancan lokuta, 'yan shekaru da 'yan watanni tun ma kafin a fara gaba gadanci, za a ga mutum ya fito yana ta da'awar babu wanda zai iya tunkararsa.
Ko ba wanda zai iya zama da shi. Har ma ka ji an tsallake rayayyu an tafi wajen wato wanda sun ma jima abin ya yi girma. Ibn wana ba zai iya zama da ni ba, ibn wana ba zai iya zama da ni ba. Sai kuma gashi mu da ba ibnun ba kuma mun zauna. Wannan ke nuna cewa dama shi sha'anin Allah haka yake. Duk lokacin da zaka ce in dai a harkar ilimi ne, yau a harkar duniya ma Allah yana rusa mutum, bare a harkar ilimi. A harkar ilimi baka cika baki, domin ilimi na Allah ne. Shi ke baka lokacin da kake faɗa ko lokacin da kake rubutu. Amma yayin da zaka ce zaka cika baki bayan ko ba kai ne mai ilimin ba, to Allah sai ya kunyata ka. Duk nan bai buya gare mu ba hadisin da yake cikin sahihaini na abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Ubangiji. Ya tambaye shi wane ne mafi sani a cikin al'umma baki ɗaya, ya ce shi ne. Amma haka ina annabin Allah, yana mursali, yana cikin ulul azami, amma Allah bai ƙyale shi ba. Allah ya ce masa bal abdul lana bi majma'il bahrain. Kaga daga nan aka warware wannan. Kuma wannan abu ne mashhuri, musamman wanda ya bi tafarkin sufaye, ya san ba a yi wa ilimi wannan abin sai Allah madaukakin sarki ya kunyata ka. To bare kuma a wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, ba wai ma maganar ilimi ba, a tun kana shirman naka ana kallon ka mahaukaci, sai kuma ka dawo bari ka tunkaro duk wasu bayan Allah sai ka zage su. Yanzu ko naman bayan Allah da suke tare da kai za su baka gama duniya lafiya? Za ka iya zuwa wajen Allah lami lafiya da naman al'umma, wasu rayayyu wasu matattu? To daga nan kuma ka tsallake sai a kuma wajen malamai, wanda Allah yana kishin malamai a cikin addininsa. Su ma daga nan sai aka tsallake aka tafi wajen manyan malamai wanda Allah ya ba su amanar addini, tun daga tabi'ai, daga malaman hadisi da sauransu, ba wanda ba zagi ba. Daga nan sai aka tsallaka kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san irin abin da ya faru. Ana nan a sahabban sai a ga abin yayi ya ci tara, ma'ana sai a ga abin bai kai abin da ake da buƙatar ai ba. Sai aka kuma koma kan ɗungurungun shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne yasa wato aka yi ƙaraji, al'umman musulmi na ko'ina suka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, domin wannan shine abin da ya zama wajibi ga al'umma. Imam Malik yana cewa ma baqa'ul ummati ba'da sabbi nabiyiha. Ina fa'idar wanzuwa al'umma idan an zagi annabinta? Duk lokacin da aka saki harshe ga manzon Allah, to duniya ta tashi baki ɗaya, wallahi shi ba zaman lafiya. Saboda haka ba zai yi mumini wanda yake amsa kiran sunansa mumini amma a ambaci manzon Allah da mummuna in shiru ba. Wanda duk ke karanta littafai da suke magana akan haƙoƙin manzon Allah da shama'ilu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a ji irin kisas da ake kawowa. Ibn Taymiyya, Allah ya jin kai gare shi, a cikin littafinsa As-Sarim al-Maslul ala Shatim Rasul ya kawo wata kissa da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato wani bawan Allah ne, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. An tafi ana yaƙi, wannan yaƙi sariya ce wanda manzon Allah ya tura. Da aka je wannan yaƙi, manzon Allah ba shi a ciki. Sai kafiran aka wato suna taiwa musulmai wulaƙanci, ba abin da suka ga za su tunzura musulmai da shi, sai suka fara afkawa wato haƙƙin manzon Allah. Suna fara magana a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan sahabi sai ya fito, sai ya ce bayan Allah, sunana wane, sunan babana wane, sunan babata wance, ku zage ta ku ƙyale Annabi Muhammadu. Suka ci gaba da afkawa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara kirari, ya ce sunana wane, mahaifina wane, mahaifiyata wance, ku zage su ku ƙyale Annabi Muhammadu. Ai da aka yi na uku kawai sai ya ɗauki takobi sai ya afka ciki, tare da cewa sun fi shi yawa, shi kuma wato shi kaɗai ne. Saboda haka kafin ka ce me, bayan ya afka ya shiga ciki, aka yi mashi shahada nan da nan. Da aka zo ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya murmushi, ya ce kuna mamakin man nasarallaha wa rasulahu, kuna mamaki ga mutumin da ya taimaki addinin Allah, ya taimaki Annabi Muhammadu. To saboda haka ba mutum ba zai taɓe ba mutukar ya samu kansa a cikin wannan. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan wannan, ya kashe mu akan haka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan wa gurguje, a na so na yi jawabi, to amma sai an fara tsotan da mintuna, kuma ni na san ya kamata a ce ba mintuna nake da shi ba. To amma dai a gurguje, wato akwai hadisi wanda kamar yadda aka gani a wancan zama an ɗauko wani hadisi an yi fakkinsa don a fitar da dukkan irin shubhatu da shi wannan bawan Allah ya kawo a cikin al'ummar musulmai. To akwai wani hadisi wanda a watakila ba dan ya tada rigima ba, shi wancan wanda aka tsare ɗin nan, ba dan ya tada rigima ba, da watakila ma ba ma za a zo kansa ba, tunda kowa ya ji lokacin da ake tattaunawa yana cewa shi ba a fito masa da abin da ibada Wato abin da aka kai wa gwamna shi yake so a danna ba. Aka ce to a danna shi tun daga farkon sa ƙarshe. To a cikin wannan dannawa da aka yi, an fito da wani hadisi wanda shi ya ɗauko hadisin ya masa fassara ta wulaƙanci, ya mummurguɗa, ya irin murguɗan murguɗan da wanda muka tsara shi muka ce fito mana da gurin a biye gagara. Nan da nan sai ga gumi, sai ga sanyin gurin ku, ga fanka gurin, ga komai, amma sai ga gumi, ga kuma shan ruwa da hannun hagu da sauransu. Allah ka kiyaye mu. To kuma dama haka al'amarin Allah yake, baka taba mutuncin addinin Allah ba, Allah ya ƙyale ka. Jama'a, wannan hadisin gashi kamar haka, dan mu ji mu fara sanin yadda hadisin yake, dan mu ji shin akwai wani abu na wulakantarwa ko akwai wani abu na cin zarafi a cikin wannan hadisi. Hadisi ne wanda ya zo a cikin Musnadin Ahmad dan Hanbali, a Abu Dawud da ma ya rawaito shi. A yake cewa haddathana Isma'il bin Ibrahim an Hisham ad-Dastuwai an Yahya bin Abi Kathir an Abi Salama bin Abdurrahman an Ya'isha bin Ikhfa bin Qais al-Ghifari qala kana abi min ashabi suffa. Shi wannan sahabi ke cewa babana ina cikin ashabu suffa. Kowa ya san ashabu suffa, musamman idan kana tambayar matsayin sahabban manzon Allah da wayannan ashabu suffa din. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihim, manzo Allah sallallahu sai ya umarni da cewa kowa ya zo ya ɗauki ɗaya daga cikin wayannan sahabbai ya tafi da shi gida ya ciyar da shi abinci. Faja'ala ar-rajulu yanqalibu bir-rajuli war-rajulu bir-rajulaini, sai a ga mutum ya ɗauki mutum ɗaya, wani mutum ya ɗauki mutum biyu, hatta baqitu khamisa khamsatin. Shi wannan yanzu ya ki wato a ɗifa sai ke cewa sai da na wanzu ni ne ɗayan mutum biyar, ma'ana muka zama saura mu biyar kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ke cewa in daliku, ku taho. Fan dalaqna ma'ahu ila baiti Aishata, sai muka tafi tare da shi zuwa ɗakin na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ya Aishatu, yana na Aisha, adimina, ciyar da mu abinci. Fa ja'at bi jashishatin, sai ta zo da dan abincin da za a ci, wato da shishi haka, fa akalna, sai muka ci. Summa ja'at bi haisatin, sai aka zo da wani dambu misal kadaci, fa akalna, sai muka ci. Summa qala, sai manzo Allah ya ce ya Aisha, ya na Aisha, isqina, shayar da mu. Fa ja'at bi ussin, ta zo da wani daro, fa sharibna, sai muka sha. Summa ja'at bi qadahin sagirin, ta zo da wani akushi ƙarami, fihi labanun, a cikin sa akwai nono, fa sharibna, sai muka sha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to bayan an gama cin abinci an sha ruwa, to sai manzo Allah sai cewa in shi'tum bittum, idan kun so ku kwana, wa in shi'tum, in kuma kun so, in dalaqtum ila masjid, ku koma zuwa masallaci, dama daga masallaci ku to. Fa qultu, sai na ce, in ji shi wannan sahabi, la bal nan daliku ila masjid, ya Rasulullahi, za mu tafi zuwa masallaci. Qala, sai ce fa baina ana min sahari, lokacin daidai sahur yayi, mutajin, ina kwance alama ne akan ciki na, idza rajulun yuharrikin, sai wani mutum yana motsa ni, shikenan, birjilihi, da kafafuwansa, a da kafarsa. Fa qala, sai ke cewa inna hazihi ladijatun yubghiduha Allah tabaaraka wa ta'ala, wannan kwanciya ce wadda Allah baya santa. Fa nazartu, sai na duba, fa idza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, wannan fa shine ƙarshen hadisi. Ban sani ba dai ko an fuskanci akwai wani abu na cin zarafi a cikin hadisi. To amma bawan Allah nan da ya tashi ya dinga murguɗe murguɗe, ya murguɗa nan, ya muskuta nan. Saboda me? Saboda wato wallazina fi qulubihim maradun, akwai wani abu a cikin zuciyarsa game da sha'anin manzon Allah, ballantana kuma sha'anin gidan manzon Allah, musamman na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Sadaka yana zuwa sai ya fara abin da ya fara da shi, wanda ya ji wannan kasa da ya fara yana cewa shi kansa wannan hadisin ya, wato shi sahabin kansa ya ishi dan difa ƙarya ne, ɗifatu ɗan nan da ake magana, ɗifatu ɗan ƙaisu ɗan nan ƙarya ne, babu shi, ƙirƙirar sa aka yi. To sai ka sha mamaki, wai yaushe mutum ya kai matsayin da zai tantance mana ga sahabi na gaskiya ga ba sahabi na gaskiya ba? Ni na ga malamai da suke da wannan aikin, an gane ko? Malamai ne, kuma malaman ba wai malamai kawai ba, a malamai da malamai suka yi musu shaida su malamai ne. Duk nan mun sani a ƙa'ida ta ilimin hadisi, kafin ka fara zama malami ma tukunna akwai wasu ɗabaƙatu da ake bi. Muna ji malamai suna kawo su misalan su, a ce akwai ɗalibu irin mu, za mu je mu ɗauko Bulugul Maram, Riyadus Salihina, Muwadda Malik, Sahihul Bukhari, a je makaranta a karatu a wajen malami. Daga ka fara ka ɗan kai wani matsayi, ka fara sanin ilimin rijal, ilimin hadis diraya, ka san wane ya rawaita daga wane, ya yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, wani gari ya je, su waye ɗalibansa, su waye malamansa, sai ka san wannan.
To a nan kuma za a kira ka muhaddis. Sanin wannan ka zama muhaddis. Kana tsallakawa ka fara haddace hadisai da yawa, ka haddace hadisi 100,000 akan ka cif da isnadi da matani, sai a kira ka Hafiz. Daga nan idan ka tsallaka ka tafi 200, 300, akan kira mutum a wato a hujja. Daga nan kuma amirul mu'minina, kamar da duk malamai suke faɗa ko, shine abin da Imam Suyuti ke kawo a cikin waƙarsa: wa zal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kazal khatibu nasa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wat ta'dilu wat tajrihu. Shi fa mutum wanda za a kira shi ya ce ya hadisi ya inganta, hadisi bai inganta ba, hadisi kaza gaskiya ne, hadisi kaza ba gaskiya ba ne ba, to sai ya zama to hafizi. Ma'ana man ahada bi mi'ati alfi hadisin, sai wanda ya haddace hadisi 100,000 a kansa. To wannan shi ya samu damar da zai yi wannan aiki. To wannan shine yurja'u ilaihi wata wato bit ta'dil wa tajrih. Magana ta'dili ne ko tajrih sai wajen wannan. To amma haka kawai kai baka san komai ba, da za a ɗauko arba'un hadisin a riƙe a ce karanto mana, sai a sha mamaki. Amma wai kai ne kake tunkara irin waɗannan manyan, ka ce a kai baka yarda da su ba, kai ƙarya ne, wani kaza babu shi. Kuma shi kansa hadisin nan ai akwai hanyoyi da ake gane hadisi, wato wani sahabi ne ko akwai hanyoyi. Imam Suyuti ya kawo su kamar da Nawawi ya kawo su a cikin littafinsa. Imam Suyuti ya waƙe su cewar ga hanyoyin da ake gane cewa wani sahabi ne ta hanyar shuhura, kamar Sayyidina Abubakar, ba wanda yake inkarin Sayyidina Abubakar sahabi ne. To irin wayannan abubuwan su ne abubuwan da suke ake gane hanyoyi ne guda biyar da ake gane wani sahabi ne, wani ba sahabi ba. To amma kawai sai mutum ya ƙoshi, kawai sai zai ce ai shikenan wani ban yarda da shi ba sahabi ne ba. To kai ne wa? Wallahi ina gaya mana jama'a, ba dan taimakon da Allah ya mana na wannan ɗaukin da Allah ya kawo mana shi ba, da nan gaba mutumin nan zai iya dawo cewa shi annabi ne kuma su bi shi. Domin an ɗauko hanya idan aka kalli abin da kyau, domin wayannan lafuzzan da wayannan zantukan in ba annabi ba zai gaya maka su. Abu an wuce shekara 1000 da yi yanzu kawai a wannan lokacin, kuma abin mamaki ba mutumin kirki ba. Yau da ma mutumin kirki ne, wataƙila ka ce masa ko wani abu ne, a ba mutumin kirki ba. So da haka a turabu subatu bit tawatiri wa shuhratin wa qawli sahabin akhari aw tabi'iyyin wa sahihu yuqbalu idza da'a mu'asirun mu'addal. Wayannan su ne hanyoyi guda biyar. Na farko dai tawaturi kamar Sayyidina Abubakar, ko kuma shuhura, ko kuma qawlu sahabin akhari, a samu wani sahabi ya ce ai wani sahabi ne, aw tabi'iyyin, ko a samu tabi'i ya ce wani sahabi ne. Sai ce wa sahihu yuqbalu idza da'a mu'asirun mu'addalu. Zance mafi inganci ana iya karɓar mutum a ce wannan mutumin sahabi ne idan yayi da'awar cewa shi sahabi ne, kuma gashi yayi zamani da manzo Allah kuma adali ne. To wayannan su ne hanyoyi biyar da za a gane wani sahabi ne, wani ba sahabi ba. To kawai sai mutum ya waye gari sai ai shi a wajensa ba sahabi, wani ba sahabi ba ne. Wannan zance ne da hira, Allah ka kiyaye mu. To a cikin wannan hadisi dai wannan mutumin da ya tashi fassara sai ce wai ai annabi a wannan can bayanin da aka yi na cewa annabi ya ce faza faza bar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tafi da su. To wannan tafiyar da ya su sai ya kira sahabban manzon Allah da katta. Wato wannan magana ta yi muni ƙwarai da gaske. Sahabban manzon Allah, ka rasa abin da za ka gaya musu irin wannan lafazi, masu girma masu daraja, rijalun sadaqu ma ahadullah. Allah ya ba mu labarin sa alqur'ani guri guri, ya kuma tabbatar mana da nagartarsu, ya kuma tabbatar mana cewa ƴan aljanna ne su, ya kuma tabbatar mana cewa su gaba ma suke aljanna, domin ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa sai ranar da muka shiga aljanna Allah zai tsinkaye gare mu, sai ce hal raditum, a wata ruwaya hal ardaitukum, sai mu ce ya Rasulullahi wa malana ya Allah ya Ubangiji malana la narda wa qad a'daitana ma lam tu'i ahadan min khalqika. Ya ba za mu yadda bayan ka ba mu abin da ka ba kowa ba? Sai ce bana ba ku abin da yafi wannan ba. Sai mu ce ya Ubangiji ya ba mu. Sai ce uhillu alaikum ridwani fala askhadu alaikum ba'dahu abadan. Daga yau na ba ku yadda ta. To su sabon manzon Allah suna yawo a ban ƙasa, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. To amma wai duk da haka wai wannan bawan Allah a wulakantuwarsa amma yake kallon sabon manzon Allah ya gaya musu wannan magana. Wannan magana a babu shakka kamar yadda makaranta hadisin nan babu ita, shi ya kirkire ta. Allah ka kiyaye mu. Sannan a ciki akwai wani lafazi wanda lafazin nan ba zai iya maimaituwa ba daga wajen mai rauni iri na, domin a lokacin da manzon Allah yake cewa da sauran sahabban nan bayan sun gama cin abinci sun sha ruwa, sai ce wanda yake so ya kwana ya kwana, wanda yake so kuma ya tafi a masallaci ita masallaci. Suka ce ya Rasulullahi za mu masallaci. Amma wannan ɗan tahaliki sai lankwasa wannan zance, sai juya shi Zuwa wani lafazi na barna. Wai abin takeici a ce a gidan manzon Allah wai yake faɗa irin wannan magana, har da sifanta gidan manzon Allah da bariki. Wai iyaz billahi. Wayannan al'amura munin sa ya kai ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ka kiyaye mu. Wannan babban tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Babu shakka wayannan lafazi yadda aka karanta shi, malaman musulunci tintin sun gabatu, ba a samu wani malami da ya fassara irin wannan fassara da ya ba. Saboda haka muna roƙon Allah, hatta mu abin da muka ji ɗin nan da kunnuwanmu, muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana. Wannan lafaza mun ji su ba a san ranmu ba, kuma mun hakaitar da su ba a san ranmu ba. To muna fatan Allah ya yafe mana wajen hakaitarwar alfamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje.
Ba gama ba ne?
Au. Ai hadisin ba ban karasa ba.
Sai an fahimta.
To shikenan. To yanzu akwai wata gaba. Tunda dai an ce lalle sai na tsaya haka, to zan tsaya. Amma ina son zan sake kira ga 'yan uwa, musamman a wannan yanayin da muke ciki. 'Yan uwa, na sani a wato wannan yunkuri da aka yi, kowa ya san matsayinsa da kuma girmansa da kuma kimarsa. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan wato riko da 'yan uwa da samun haɗin kai tsakaninmu don a samu ci gaban addini. Domin kullum abin da ake buƙata a samu ci gaba na wannan addini na musulunci. Ba fata ba ne a ce kullum ana yin baya baya, wayancan shirku shirku, wayancan kufuru kufuru, wayancan bid'atu bid'atu, wayannan a'a, ba shine abin da ake buƙata ba. Ba a hana saɓani ba, kowa zai iya sabanin sa. Tunda a zamanin sahabban manzon Allah ba a bar saɓani ba, kowa ya san hadisin la yusalli anna ahadukum al-asr illa fi bani Quraiza. Kuma an san wayannan sun yi sallah a hanya, wayannan sun bari sai da suka zo sannan suka yi bayan lokaci ya wuce. Kuma da manzo Allah ya zo ya ce kowa ya daidai, falam yu'annif wahidan minhum. Wannan shine abin da ruwaya ta tabbata. Saboda haka shi ana iya yin saɓani, kowa idan ya riƙe dalili ya zamanto ba shi da matsala a cikin sa. To irin wannan abin da ke so yan uwa mu dinga kula da shi, muna da riƙewa a tare da mu dan mu zamanto mun zauna lafiya. Akwai yan uwa daga kowane ɓangare masu zafi, masu zafin aƙida. Su a gurinsu ba yadda za mu yi mu haɗu da wani da wani, ba zai yiwu ba. Su a gurinsu yanzu akwai wanda na taɓa jinsa ko daga Sokoto ne ko daga ina ne ne, ka san na yi wani karatu kwanakin baya nake cewa ina yin roƙon Allah ga 'yan izalar garinmu na Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya bukatun. Saboda me? Saboda akwai abubuwan da suke ji suke rufe kunnuwansu a kai. Kuma dama na faɗa cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ina jin wani bawan Allah, ina jin ko dan Sokoto ne, yana cewa yo ina sunna take a Kano? Ai Kano babu sunna baki ɗaya. Yo wata sunna za a zo masallacin Malam Jafar a karanta salatul fatihi kaza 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 kaza. Wai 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 ba sunna a Kano. Ka ɗauko mushriki ka kawo shi masallaci. To yanzu wannan mutane ne da za a tsaya a saurare su. To bare kuma akwai su ba, a kowane ɓangare akwai su. Yanzu mu ma nan ɓangaren mu namu na Tijjaniya din, ai akwai masu irin wannan muguwar da'awar cewar ba yadda za ka yi ka haɗu da wani. Wannan kuskure ne na magani da me, ba dalili ba ne ba. Kuma irin wannan ba fatin yau ifar ba. Kuma wallahi jama'a ba ma koma turasin iyayenmu ne. Da muna koma turasin iyayenmu da ma wannan zafin ba mu yi shi ba. Shehu Ibrahim mai wannan masallaci, wanda wannan masallaci sunansa masallacin Shehu Ibrahim Inyass, shi ne fa yake jawabi yana yin raddi ga wani mutum wanda ya halatta aure na mata fiye da guda huɗu a Ghana. Da ya zo nan yana ba da labarin yana masa raddi. Shehu Malam Mudi Salga, Allah ya masa rahama, shi ne yake masa fassara da Hausa. Shehu yana cikin jawabi sai ce ai dama abin da wannan mutumin ya ɗauke shi har yayi wannan da'awa na cewa a iya auren mata sama da guda huɗu saboda faɗin Allah masana wasu lasu ba, ya ce ba wani abu ne ya rikitar da shi ba sai sanin Arabiya. Ya ce shi kuma sanin larabci, adabi a cikin larabci abu ne mai wahala. Sai ce sai da aka samu ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci wanda idan yana magana bakinsa a zamaninsa babu irinsa, kuma alƙalaminsa babu mai irin wannan alƙalamin nasa a zamaninsa, wanda shine Shehu Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan jawabin Shehu Ibrahim Inyass ne yake yi, ya ce ba mai iliminsa ba mai alƙalaminsa a zamaninsa. Yace bayan ya gama jawabi ya jero fada'il nasa, ya faɗi kuma irin abubuwan da ya haɗa shi na cikin rayuwa, cewa an kulle shi a guri kaza, an kulle shi a guri kaza, ya ce kuma ya rasu a shekara kaza, Allah ya jin kai gare shi, Allah ya masa rahama. To jama'a mu kalli wannan abin da kyau. Shehu Ibrahim ne fa, wanda Shehu Ibrahim a 1975 ya rasu, amma shi ne yake bayani akan Ibn Taymiyyah, yake faɗar darajarsa, har yake masa addu'a bayan ya rasu. To dan me mu zai zamanto a cikin mu za a dinga samun masu maganganu masu zafi ga wasu ɓangare?
Saboda ya kamata jama'a mu kula da irin wayannan al'amuran, mu gyara, ba dan komai ba dan a sami wato haɗuwar al'umma musulmi baki ɗaya. To wallahi ina gani haƙura zan yi. Dan ba abin da na gama, amma Allah ya sani. Yawa.
Alhamdulillah.
To shi kenan. To muna fatan yadda muka ɗauko wannan aiki, Allah ka sa mu wato mu zama mun dire a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar Allah ya dakatar da mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yin kira ga dukkan ɓangarorin. Kada wani gururi wannan ya ja ya kawo, za mu yi ta shan manganu kala kala, amma mu yi haƙuri tunda mun san tsakaninmu da Allah muke wannan aiki. Allah ka tabbatar da mu akan wannan. A Sheikh Ishaq Rabiu mai wannan masallaci, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Duk waɗanda muka rasa baki ɗinsu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akarbakallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba abin da dai shafi ɗaya au.
500. Linzamin Malam Abubakar domin shi ne zai yi lacca gagaruwa.
Akarbakallah. Ba ɗan mutum.
Sannan daga baya To alhamdulillah, na ce masallaci akwai zafi, sai Dr. Muslim ya ce to a auna da zafin da ɗan tamore yake a kurkuku da zafin da muke nan, wane muka zaɓa? Eh, saboda haka in daina kawo maganar zafi a matsayin uzuri. To alhamdulillahi, Allah ta'ala ya ba mu ladan jin zafi. Ya iya kaiwa, bari in faro daga can. Akwai shi Malam Dr. Muslim Ibrahim, shi ma ya halarce mu, malami a jami'a ta Katsina. Kuma sannan akwai Sheikh Malam Nura Adam Galadanci, mataimakin sakatare janar na Jama'atu Tajdidil Islami na ƙasa. Akwai Malam Kabiru Bashir Ƙofa Wambai, mai laƙabi da Hayaƙi Fidda na Kogo. Akwai Sheikh Malam Mansur Dala, shi ma yana tare da mu a nan. Akwai Malam Abdullahi Salihu Aikawa, shugaban JTI na jihar Kano, shi ma yana tare da mu a nan. Akwai to ɗan matashin liman kuma Abdallah ɗan gidan Sheikh Malam Abdulwahab, to yana nan, wato ɗa mai kamar uba kenan ko madara mai kama da nono ba. Sannan injiniya to Bashir Adamu, Adamu Bashir, duk ɗaya ne ko jaza aboko. Saboda haka ga kuma limamin gaba gaɗi, shi ma ya zo nan wajen, wato limamin kurkuku wanda yanzu gaba gaɗi mamunsa ne, shi ma ya zo na tare da mu a nan, Malam Nasiru. Akwai ɗan maulanmu Halifa Sani Shehu Mai Hula, Injiniya Ali Tamasi, shi ma yana tare da mu a nan. To haka haka dai inda ido na ya kai din na kai. To saboda haka akwai Baban Gwale, kuma dama a local government ɗinsa muke taron, shi ma yana tare a nan, wanda yake ba wa ɗan tamore gwale gwale.
Baban Gwale.
Sannan mai girma Halifa Bashir Musa Kalla, shi ma yana tare da mu a nan. Akwai kuma sha'irai da suka zo wanda za su cashe kasan to amma dai akwai Baban Usama, akwai Alhaji Ahmad Shatiman Ƙaraye, shi ma duk suna nan da shauransu. To kai tsaye na? To akwai matashin mawaƙin nan mara furfura, wato Malam Aliyu Kurna, wanda zai ƙara aure satin nan, shi ma yana nan wajen, ango mai kasha ƙamshi. To alayi halin yanzu za mu kira shai malam, za mu gayyaci Malam Kabiru Bashir Hayaƙi Fidda na Kogo, yawa, domin ya zo ya ce wani abu a nan, don na gan shi da face mask saboda tsoron corona. Da saboda haka kullum za ka gan shi na tsoron corona kuma ba tsoron jabberi. To amma dai ala ayi halin.
الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duba da ƙarancin lokacin da babban kwamishina ya bani, ina ga ba sai na yi dogon muƙaddima ko godiya zuwa ga manyan shehunai da suke wannan waje ba. Kai tsaye zan tafi zuwa ga Ɗan ta'alikin da zan yi, ko in ce jawabin da zan yi, wanda ya ƙunshi tsokaci ko ƙarin bayani akan wasu hadisai guda uku, waɗanda insha Allah ta'ala cikin minti 10 nake so na ba da amsa a kansu. Hadisi na farko shine hadisin da kusan shine wanda aka tattauna a matsala ta biyu a cikin muƙabala, ko in ce watakila ambace ta da suna muƙabala wasan kwaikwayo, duk da cewa kuma a cikin amsoshin wasan kwaikwayo ba a iya tattaunawa akan shi wannan hadisin ba. A lokacin da shi Malam Gaba Gadi yake ba da amsa a amsoshin wasan kwaikwayo da a bayan muƙabala, ya tattauna akan wasu matsaloli guda uku, waɗanda guda biyu suna cikin abin da aka yi a muƙabala, ɗaya kuma ba shi da alaƙa ma da muƙabalar baki ɗaya. Hadisin shi ne hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, dangane da matar da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da buƙata a wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta je ta jira shi domin ya zo ya biya mata buƙatar ta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je suka tattauna da ita. Na ɗaya daga cikin hanyoyi
Mic ɗinka ne za ka matsa da shi bakinka. Shi kenan zai kore kuma. Wani hannun za ka sa sosai. Yawan.
Na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane ma'anar hadisi shine duba da babukan da malamai suka kawo wannan hadisi a ciki. Shi wannan hadisin na Anas dan Malik na wannan mata, idan ka koma cikin littattafan musulunci za ka ga babukan da malamai suke kawo wannan hadisi babuka ne wanda yake magana akan tawalu'u da girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala ya fitar da shi a cikin Kitabul Adab, babun da ice babun fil julusi fit durukat, babun da yake magana akan zama akan hanya, a gefen hanya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rashin girman kansa da tawalu'u nasa yakan iya zama a gefen hanya domin ya saurari talakawansa ko ya saurari al'ummarsa.
Mun ka ba wuya ka
Hakanan al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisi a cikin Ashama'il Muhammadiyya nasa a babun da yi masa suna babu ma ja'a fi tawadi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka na al-Imam Ibn Hibban a cikin sahihin littafinsa shi ma ya kawo wannan hadisin a babun da yi masa suna zikiru ma yustahabbu lil imami an yarfiqa bi nisa'i ra'iyatihi wala siyama man kanat da'ifata al-aqli minhunna. Babun da yi magana akan cewa an so ga jagora ya kasance ya tausasa ga matan da ike shugabantarsu, musamman ma macen da ta kasance tana da raunin hankali a cikinsu. Hakanan al'imam Abubakar Muhammad bin Abdullah ibn Ibrahim ibn Abdawaihi a cikin Alfawa'id Shahir nasa shi ma da izo sai ika wannan hadisi a babun da masa suna babu adabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhlaqihi wa ma kana yastahibbu min at-ta'am. A wannan babi ikawo shi wannan hadisi na wannan mata. Haka na al-Imam Abu Sheikh shi ma ya kawo cikin Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani a cikin Dalailin Nubuwa a fasali na 12, dhikiru ba'd akhlaqihi wa sifatihi sallallahu alaihi wasallam. Haka na al-Imam al-Baihaqi shi ma a cikin Dalailin Nubuwa nasa a nan ya kawo wannan hadisi babi mai suna babu dhikri akhbarin ruwiyat fi shama'ilihi wa akhlaqihi ala tariq al-ikhtisar. Duk waɗannan malamai idan ka bi su zaka ga suna kawo wannan hadisi ne domin su yi bayani akan falala da daraja da tawalu'u da kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan hanyar da za mu fahimci wannan hadisi ga dukkanin wanda zai neme shi ne a babun da ike bayani akan wannan daraja ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi sa ta littafin da ake karantawa a gidansu, kamar yadda aka danna muryar shaƙiƙinsa, yayansa, kowa ya je da ya fassara wannan hadisi. Hakanan Idan mutum yana son ya ji fassara ta wannan hadisi, ya koma littafi na mahaifinsa wanda aka ɗaga shi a ranar muƙabala, wato littafi na Yambo Usafa, wanda a Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya fassara littafi na Ashifa da shi. Wannan dangane da wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu kuma wani hadisi ne wanda shi ma suke kawo shi a matsayin shubuha, cewa ai ga wani hadisi a cikin Bukhari, duk da su suna cewa Bukhari ya rawaite shi, alhali Bukhari ya kashi ne mu'allakan, cewa wata mata takan zo ta kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fita da shi inda take so. To shi ba wannan rashin sanin me malamai suka faɗa da kuma a wani babi malamai suke kawo wannan hadisin, shi yasa suka tafi zuwa ga waccan mummunan fassara, har suke haɗa wannan hadisi da hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, da take cewa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam bata taɓa hannun wata wacce take ajnabiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ce wannan gashi na Aisha ta ce Annabi bai taɓa haɗa hannu da wata matar da ba tasa ba. Ga kuma hadisin Anas yana cewa mace tana zuwa ta kama hannun Annabi ta tafi da shi inda take so. Sai su ce wannan kaga cin mutunci ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma rashin komawa cikin littattafai shine yake kai mutum zuwa ga wannan jahilci, zuwa ga wannan fassara ta gatari ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko idan ka koma shi ma wannan hadisin, zaka ga malamai suna kashi a babi na tawalu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari da ya kawo shi, ya kashi ne a babul kibari, babun da zai magana akan girman kai, domin ya yi bayanin kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani abu mai suna girman kai. Hakanan al-imam haka nan shi wannan hadisin, malamai yanayin yadda suka fassara shi, sun fassara shi ne daidai da mutunci da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, akwai ɗaya daga cikin malamai, Abul Muzaffar Yahya ibn Hubaira, wanda ya rasu shekara ta 560 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin sana Al-Ifsa an Ma'ani Siha yake kawo fassara na wannan hadisin, sai yake tafi hadha hadithi sifatu husni khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, innahu lam yakun mumtani'an wala ba'idan amman yuridu an yukallimahu, ويدل على أنه صلى الله عليه وسلم كان من الأمانة وبعد الظنة، بحيث لا يتأثر عرضه صلى الله عليه وسلم بأن تذهب به الأمة حيث شاءت، ولأن للنساء حوائج كما للرجال، وللإمام من إنصافه وإنعامه كما للحرائر، لأنه أبو الأمة. Haka wannan malami al-Imam Abul Muzaffar ifassara wannan hadisi daga cikin ma'anonin abin da ya ambata, cewa amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai da cewa babu wani mummunan zato da ya kamata a ce wani musulmi ya yi masa, ta yadda har wata wacce take baiwa za ta iya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin biyan buƙatarta. Haka shi wannan malami Abul Muzaffar rahimahullahu ta'ala yake faɗa. Haka na al-Imam al-Kirmani a cikin littafin sana Alkawakib Dirari ko Alkawakib Darari, sharhi na Sahih al-Bukhari, yake cewa wal maqsudi min al-akhdh bi yadihi lazimuhu wa huwa rifqu wal inqiyadu, yani kana khuluq rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-martaba, wa huwa annahu law kana li amatin haja ila ba'd mawadi' al-madina wa taltamis minhu musa'adataha fi tilka al-hajati wa ihtaja bi an yamshi ma'aha liqada'iha لما تخلف عن ذلك حتى يقضي حاجتها. وفي أنواع من المبالغة من جهة أنه ذكر المرأة للرجل والأمل الحرة، وعمم بلفظ الإماء أي أي أمة كانت، وبقوله حيث شاءت من المكانات، وعبر عنه بلفظ الأخذ باليد الذي هو غاية التصرف ونحوه صلى الله عليه وسلم. Ma'anar zancensa yake ce abin da ake nufi da kama hannu a nan shine laziminsa, domin duk sanda aka ce yau ga wani mutum an kama ka riƙe hannu, misali kamar ɗanka yanzu ko wanda yake kafi shi ƙarfi, idan ka riƙe hannunsa zai iya ƙwacewa? Ba zai iya ƙwacewa ba. To sai yake cewa ma'anar hadisin cewa mace takan zo ta kama hannun Annabi ta fita da shi, ba ana nufin hannu da hannu ba, Ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsayawa tsayin daka cewa sai buƙatar ta ta biya. Da za ta zo ta same shi ta ce, ya ma'aikin Allah, ina da buƙata a waje kaza, ko wani ya zalunce ni ko kaza, to Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ajiye dukkanin uzuransa. Idan da za a yi ni, to Annabi zai tabunta ne har sai ya kasance wannan buƙatar ta biya. Ba wai yana nufin mulamasa na me hannu da hannu ba. To kaga wannan kusan shekara 1000 malamai suka ba da amsa kan wannan hadisin. Ta amma kuma sai yau wani kawai sai ya ɗauko shi wannan hadisin sai ya ce zai fassara shi da son zuciyarsa, saɓanin abin da magabata suka fassara hadisin da shi. Hadisi na uku a guguje duba da lokaci shine hadisin da a cikin muƙabala ya ambace shi, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Manaqib, babun da yake magana akan falala ta mutanen Madina. Sai yake cewa ai da muka kawo masa hadisi na Ibn Hibban kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama jalasa yunajiha, Annabi ya zauna yana tattaunawa da ita, kai tsaye sai yake cewa wai ai maganar soyayya ce. Duk wanda yake wajen ya ji wannan zance da shi wannan gaba gadi ya ambata. Sai ya ce ai a cikin ruwayar Bukhari ya faɗa cewa Annabi cewa ina son ki. Duk wanda ya saurari muƙabala zai ji wannan cewa Annabi cewa yana son ta. A lokacin alhamdulillah na so na bashi amsa akai, amma kuma abubuwa da yawa suka shigo, ban iya kawo masa hadisin ba a lokacin. Haƙuri ƙaryarsa a gaya mutane menene abin da Bukhari ya rawaita. Kaf cikin Bukhari tun daga farko har ƙarshe babu wani waje da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan matar ina son ki. Hasali ma hadisai ne guda biyu al-Imam al-Bukhari ya fitar da su a cikin wannan littafin nasa, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama lil ansari antum ahabbun nasi ilayya. A wannan babu al-Imam al-Bukhari ya fitar da waɗannan hadisai, akwai hadisi na 3785 da kuma 3786. Hadisi na 3785 wanda shine na farko, Anas dan Malik Allah kara masa yadda yake cewa ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nisaa was-sibyana muqbilina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mata da kuma yara ƙanana suna masu tawowa. Qala hasibtu annahu qala, ina tsammanin Annabi ya ce da su, annahu qala, ina tsammanin cewa Anas ya ce min ursin, sun dawo ne daga biki, suna yin biki ne suka dawo. Faqama Annabi sallallahu alaihi wasallam mumthilan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya tsaya a tsaye. Faqala, sai ya ce Allahumma antum min ahabbin nasi ilayya, ya ce ya Ubangiji waɗannan suna cikin mafiya soyuwan mutane zuwa gare ni. Qala ha thalatha mirarin, i faɗi wannan kalma sau uku. Wannan shine hadisi na farko da Bukhari ya kawo. Hadisi na biyu da Bukhari ya kawo shine hadisin da shi wancan gaba gaɗi ƙarya a kansa, shi ma na Anas dan Malik, wanda shine 3786. Daga Anas dan Malik dai yake cewa ja'at imra'atun, wace mace ta zo min al-ansari cikin mutanen Madina, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'aha sabiyyun laha, a tare da ita akwai wani ɗanta wanda yake ƙarami, akwai wani ƙaramin yaro tare da ita. Fa kallamaha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mata magana. Fa qala, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi innakum ahabbun nasi ilayya, na rantse da wanda raina yake hannunsa, lalle ku kuna cikin mafiya soyuwar mutane zuwa gare ni. Wannan kalmar ita ce wadda gaba gada ya ɗauka sai ya fassara ya ce wai Annabi ya ce da ita ina son ki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kuna cikin mafiya soyuwar mutane zuwa gare ni. Abu na biyu da yake nuna wautarsa da kuma ƙaryarsa da ruɗanin da yake kawo addinin musulunci shine shi wannan hadisin zaman kansa yake, su kuma waɗancan hadisan guda biyu su ma zaman kansu suke yi. Hadisin dukkaninsu na Anas dan Malik ne, da wancan batun matar da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ina so ka aure ni, wanda shi ma kun ga abin da ya faru a lokacin iwa Ibn Hajar ƙarya, ice gaba ɗaya babu magana aure a wajen. Kuma kafin a tashi aka ɗauko aka ƙaryata shi, aka ce ga abin da Ibn Hajar ya ce batun aure ne. Hasali ma babun da al-Imam Bukhari ya kawo Babi ne na aure, babu ardil mar'ati nafsaha ala rajul salih, cewa mace za ta iya gabatar da kanta ga mutum nagari. Yanzu batun alfasha za a ce mutum nagari ba za a faɗa ba. Haka nan babi da yake biye masa shi ma babi ne na batun aure, babu ardil rajuli ibnatahu aw ukhtahu ala rajul salih, cewa mutum idan ka ga wani mutumin kirki a unguwa, ya halatta ka je ka gabatar da ‘yarka ka ce ga ‘yata ka aura, ko ka gabatar masa da ‘yar uwarka ka ce ga ‘yar uwata ka aura. Duk a wannan babun ne. Nan ya kawo hadisin Anas, sannan can kuma ya kawo kissar Sayyidina Umar lokacin da ya gabatar da Hafsa ga Sayyidina Abubakar, ya ce ina so ka aure ta, Sayyidina Abubakar ya ce a'a, yi masa shiru. Ya gabatar wa Sayyidina Usman, shi ma in nuna masa ba zai aura ba. Ƙarshe suka gaya masa cewa sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan cewa zai aure ta. To a nan babukan fa duk Bukhari ijera su, amma saboda son zuciya mutumin nan ya zo ya rudar da al'ummar musulmi, iwautar da hankulansu, ya kai su zuwa ga wannan turba wacce take ba mai bullewa ba, wacce gashi ƙarshenta aibantawa ne da muzantawa da ƙage da sharri da jafa'i a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga ba zan tsawaita ba, zan takaita a nan, ba sai bala ya taso ba. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wayannan bijiman malamai guda biyu da suka gabatar da wato bayanai da warwara da shubuhohi da wannan zindiki yake yadawa, duk wani mai imani yanzu an fito da shi tangaran. Dama na'am, kamar yadda mai jawabi da ya sauka yanzu yake cewa hadisai ne daban-daban, ai shi ma za ku na cewa hadisai ne 15, selection ne na hadisai. Sai ya gama haɗa hadisai 15 sai ya fitar da saƙonsa. So kaga dama ai gamje-gamje ne. Saboda haka Allah ya ƙara tona masa asiri, ya ƙara faɗakar da mutane daga sharrinsa, waɗanda kuma ya hallaka muna fatan Allah ya ƙara shiryar da su. Saboda haka a gurguje yanzu kai tsaye mun ji muryar Batijjani, mun ji muryar Ahlus Sunnati ba izali, sannan kuma yanzu to yanzu kuma amma akwai baƙadirawa amma sun makara kaɗan. Saboda haka yanzu zan tafi tajdid. Ai an gane, shi ma za mu zo mu ji wato ta bakinsu domin a gane muttafaqun alaihi ne, don a gane zauren haɗin kai ne, don a gane tafiyar maja ce. Ai an gane, mu maja ba kalma ba tsoro ba ce a gumu, ka kwana dubu kana faɗa. Ko Zakzaky ma da aka sake shi ai dan kai mutu a hannun gwamnati ne. Ai an gane, ba wai nasara ba ce. Ai an gane. To saboda haka alayi halin a gurguje muna ci lokacin da malam yake jawabi mun yi manyan baƙi, mun yi Dr. Kabiru Kofa ya halarce mu, sannan kuma akwai wato limamin Malam Abdullah Gadon Ƙaya shi ma ya halarce mu, sannan akwai magayakin Kogo Malam Masa'udu Hotoro, sannan kuma akwai Malam Jamilu Alƙadiri shi ma yana tare da mu a nan. To saboda haka akwai lugude ba ɗaga ƙafa akan harkar nan. Kowa ya buɗe baki za ku ji shi ɗoɗar ma'aiki ne a gabansa, kuma kowa ya buɗe baki za ku je yana kore ma kowace irin ƙazanta da datti ne a jikinsa.